A matsayina na kakakin ƙungiyar rundunar ta Arewa maso Gabas, ya zama wajibi gare ni in yaba wannan hukuma ta North East Development Commission. Abu na farko, sun je sun gyara makabarta na Premier na farko, Sir Abubakar Tafawa Balewa, gwanin sha'awa. Hakanan akwai titi-titi, hanyoyi da suka gyaggyara, da magudanan ruwa, da gada-gada na hanyoyi zuwa karkara daga birane, da makarantu, da asibitoci, da gadaje na asibiti, da tallafawa masu buƙata na musamman kayayyakin abinci. To gaskiya a lokacin azumi da sallah da lokacin Christmas, gaskiya wannan hukumar ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Wannan makabarta na Premier fa, ina ji tun 1980 aka gyara. Bayan nan sai tsohon gwamnan Bauchi, Alhaji Adamu Mu'azu, da ya gyara wajen. To bayan wannan, ina ji sai ita hukumar fada ta tuna da wannan kabari, ta je ta sabunta shi, ta gyara shi. Irin wannan makabarta na mazan jiya waɗanda suka sadaukar da rayuwansu domin ɗaurewan ƙasar nan da ci gaban arewa. Allah ji kan Firimiya Abubakar Tafawa Balewa. Ita wannan hukuma kuma Allah ya ƙara musu basira da himma wajen yin wannan ayyuka na farfaɗo da yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Kwanakin baya da bom ya tashi a kasuwa, waɗanda wannan ibtila ya shafa mafi yawa, wasu da baki da baki na tuntuɓe su, an kai musu ɗaukin gaggawa. Ayyukan na ba zan iya lissafa shi ba, sai dai mu ji Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda duk suke wannan hukuma da mataki na ƙasa da waɗanda suke coordinator na state guda shida da muke da su arewa maso gabas, Allah ya saka musu da alheri. Aikinsu ya kai a yaba musu.